إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu tsora kan karatunmu na Sahihu na Imamul Bukhari, wanda muna cikin kitabun sauni. Za mu tashi babun idza sama ayyamin min ramadana thumma safara. Na'am, bismillah. To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am.
باب.
Yace babun, ma'ana hada babun.
إذا صام أياما من رمضان ثم سافر.
To, wato Imam Bukhari wannan babin yake cewa idza sama ayyaman, idan mutum yayi azumi wasu ‘yan kwanuka daga cikin Ramadanu, sun masafara, daga nan yana cikin azumin kuma sai tafiya ta bujuro masa, yayi tafiya. To shin ya halatta ya ajiye wannan azumin nasa? Wani abu ya gudana a cikin sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya nuni da cewa zai iya ajiye azumin?
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك.
Na'am. An ibn Shihab an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbata عن ابن عباس Na'am.
عن ابن رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى مكة في رمضان.
Na'am. Sama. Wato hadisin Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi kenan.
فصام.
Ya daga shi zuwa ga Abdullahi bin Abbas. Yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa garin Makka fi Ramadana, a cikin watan Ramadanu. Kaga ma'ana, kaga sai da a cikin watan, kaga ya nuna cewa an azumci wasu kwanakin kafin a gabatar da tafiyar kenan. To fasama, a cikin halin tafiyar sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki azumi.
حتى بلغ الكديد أفطر.
A fadara. Yace har sai da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je wani waje da ake cewa Kadidu, sunan waje ne kamar rafi ne a wajen. A fadara, sai shugaban halitta alaihi salatu wassalam kuma sai ya ajiye azumin nasa.
فأفطر الناس.
To mutane ma duk su ma sai suka ajiye azumin nasu.
نعم. قال أبو عبد الله.
Yace Abu Abdullahi Imam al-Bukhari ya ce
والكديد ما بين عسفان وقديد.
Yace shi Kadidu, wannan guri inda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ajiye azumin sa, wato shi anan Kadidu shine ke cewa shi Kadudun wani kamar rafi ne tsakanin Usfan da Qudaidu. Yawa, ma'ana akan hanya ne kenan. To a daidai nan ne inda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ajiye wannan azumi, ya ajiye azumin nasa sallallahu alaihi wasallama. Kaga kamar yadda ya kaga yazo a cikin ruwayar Muslim, kaga yake cewa hadisin Jabiru yake cewa innan nasa qad shaqqa alaihimus siyam. Wato mutane aka zo aka kawo kuka gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa mutane sun shiga cikin tsanani, suna cikin galabaita da azumi. Wa inna ma yantazuruna fi ma fa'alta, amma ya Rasulullah suna sauraron wani hukunci zaka yi. To anan ne shugaba sallallahu alaihi wasallama sai aka yi umarni da aka masa kamar wani, wato wani kof haka, wani muzubi da ruwa a ciki. An ce kuma bayan la'asar ne. An ce shugaba sallallahu alaihi wasallama sai da ya daga hannunsa mai alfarma tukuna, kamar yadda yazo ina jin a cikin ruwayar ko Turmuzi ne, ya daga hannunsa mai alfarma dan mutane su ganshi alaihi salatu wassalam. To sai ya sha wannan ruwa. Yawwa, to kaga daga nan kuma kowa kuma sai ya ajiye azuminsa. To abin da yake so ya nuna ma a wannan babu cewa shi matafiyi babu laifi. Yanzu mun fara Ramadana yau, kai wasu azumi kwana 3, kwana 4, kwana 5, sai tafiya ta kama ka. To a cikin halin tafiyar nan babu komai dan ka ajiye wannan azumin naka. Yawwa, na'am.
باب.
Na'am, babi kenan.
حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أن إسماعيل بن عبيد الله حدثه عن أم الدرداء عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم حار.
Na'am Ya ce shi kuma wannan kaga babi ne amma bai masa tarjama ba, wanda a cikin wannan littafin da yawa akwai babobi da Imam Bukhari ya kakkawo su, sai dai ya ce babun, amma ba tare da ya kawo wato ita tarjama ta babun ba.
كثير.
Allahu alam, malamai da yawa sun yi magana akan wannan. Yau duk mun yi bayanin sa a baya. Shine ya kawo hadisin Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, ya daga shi zuwa ga Ummu Darda'i, ita kuma ta karɓa a gurin Abu Darda'i. Abu Darda'i yake cewa mun fita tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama fi ba'd asfarihi, a shashin tafiyoyin shugaba alaihi salatu wassalam, fi yawmin har,
في يوم حار.
yake cewa a cikin yini wanda yake mai zafi, ana cikin zafi wannan lokacin.
حتى يرى الرجل يده على رأسه من شدة الحر.
Yace har sai da ta kai saboda tsananin zafin da ake, mutum yana iya ɗaukan hannunsa ya ɗora shi a kansa, yana so wai ya kare zafin rana saboda zafin da ake ciki. Na
وما فينا صائم إلا ما كان من النبي صلى الله عليه وسلم وابن رواحة.
to Ibn Abdul da yake cewa a cikinmu duk cikin sahabbai babu mai azumi sai shugaban halitta, sai kuma Abdullahi ibn Rawaha, amma kowa ya ajiye azumi sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin sahabbai kowa ya ajiye azumi saboda halin mashakka da zafin da ake ciki. To kaga shine malamai suka ce shi ita hadisin da muka yi a baya a cikin fatahu makkata ne, wanda daman kaga hadisi mashahuri ne da an san shi.
نعم. نعم.
Yawa, shi kuma wannan kaga ba a cika ce ba a cikin fatahu ba ne.
نعم.
Yawa, ba a fatahu makkata ba ne wannan. Na'am.
نعم.
Kaga tunda shi kaga a cikin wannan yau wato a cikin fatahu wanda suka dinga azumin, ai kaga jama'a ne. Wasu sun ajiye azumin, wasu ba su ajiye azumin ba a cikin fatahu. Shi kuma a cikin nan wajen kaga yake cewa duk sahabbai sun ajiye azumin sai shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, sai kuma wato shi wannan babban sahabi mai girman daraja shine Abdullahi ibn Rawaha.
نعم.
Yawa, na'am.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لمن ذلل عليه واشتد الحر.
Kaga abin da zaka fahimta kuma a wannan babin cewa kaga shari'a ta yi rangwame, wato yin ajiye azumin idan mutum yana cikin halin tafiya.
نعم.
Shari'a ta yi rangwame akan haka.
نعم.
Yawa, to shine idan kaga ashe inda mutum bai ajiye azumin ba a cikin halin tafiya, wannan babu komai a kansa kenan. Kamar abin da babun ne yake nuna mana kenan. Tunda ka gashi a can wajen an yi umarni da ajiye azumin, shugaba ya aikata haka, sahabbai sun ajiye. Can kuma a cikin hadisin wannan Hamdatul Aslami, kaga da ya kai kuka gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin mu akwai wanda ya ajiye, akwai wanda bai ajiye ba.
نعم.
Ba aibata wanda ya ajiye din ba ko wanda bai ajiye din ba.
نعم.
To kaga a nan da kuma can hadisin wanda za mu zo shi a gaba da yake cewa laysa minal birri as-siyamu bis-safari.
نعم.
Ai ba da'a ba ne ku dinga yin azumi a cikin halin tafiya. To kaga wannan hadisin kuma sai nuna cewa gashi a cikin azumin sahabbai sun ajiye, sahabbai shugaba ya tabbatar musu da haka, kuma shugaba ba a ajiye azumin ba. Kaga shi ya nuna kenan wannan wata rusa ce aka yi wa al'umma. Saboda haka idan ka ajiye, idan baka ajiye din ba, shikenan babu zargi akan wanda bai ajiye din ba. Yawa, kuma can Alqur'ani daman ya ga mana wa anta sumu khairul lakum.
خير.
In ka kana da kuwar yin azumin, ku yi azumin, shi yafi alheri gare ku. Na'am, wato musulunci tsari ne da shi. Yawa, ba abu mai tsari irin musulunci, komai yayi bayaninsa.
نعم.
Babu mashakka a ciki. Yawa, inna dina yusrun.
يسرون.
Yawa, wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin.
حرج.
Na'am.
Saboda in tafiya ta kama ka, shari'a ta buɗe ma, in ka ga dama ka ajiye azumi, in ka ga dama ko baka ajiye ba za ka iya, shikenan. Yawa, amma in ya zamo za ka wahala, akwai halin mashakka, to ka ajiye azumin ya fi gare ka. Kuma inda mutum zai ajiye azumin a cikin halin tafiya, kana cikin tafiya ka ajiye azumin, sai ka dawo gida bakinka a buɗe kuma da Ramadanu, sai ka tarar iyalinka ita kuma a ranar a wannan yinin ta tsarkaka daga cikin al'adarta, babu komai, shari'a ta halatta ma sai ka je mata.
نعم.
Na'am, to mu je.
نعم. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لمن ذلل عليه واشتد الحر.
Yace babin faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ga wanda aka lulluɓe shi, kamar aka yi masa inuwa da wani abu.
واشتد الحر.
Alhalin kuma ga tsananin zafin rana ya tsananta.
ليس من البر الصوم في السفر.
Da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai baya daga cikin ɗa'a wato mutum ya azumi a cikin halin tafiya. Kowanne mazauninsa daban. Da wannan laysa minal birri as-sawmi fi safari, da shi wancan hadisin da muka yi baya, ga shugaba kuma an yi azumin a cikin tafiya, a kuma wancan hadisin kuma gashi an aji, kaga kowa an bashi marƙarsa.
نعم.
Ita dama haka shari'a take, lamarin shugaba haka yake. Akwai wani ƙawiyi ne, wani yana da ƙarfi gujin yin ibada, wani kuma rarrauna ne. Yawwa, raka'a biyun nan cikin dare sai da ƙyar zai yi su. Wani ma'abucin azumi ne zaka same shi kullum cikin azumi, wani kuma na Ramadanin ma da ƙyar zai ƙarasa shi, sai da ciwuka da menene. To in ka duba sai ga lamarin shugaba kowa zai samu marƙasa. Idan kai da ifi ne a cikin halin ibada, misali ba ka kame da muka wannan hadisi, mai rauni ne cikin mu'amala ka da menene, zaka samu marƙarka yadda zaka ba Allah sosai. Idan kai ƙauyi ne zaka samu marƙarka. Idan kai attajiri ne, wato rayuwar manzo Allah ta nuna ma ya zaka sarrafar da rayuwarka. Almajiri, rayuwar shugaba ta nuna masa yadda zai tafiyar da rayuwarsa. Saraki, rayuwar shugaba ta nuna masa yadda zai tafi da rayuwarsa. Almajiri, kowa ba duk yadda kake, mace, namiji, rayuwar manzon Allah ta nuna wa kowa yadda zai samu marka a ciki, wadda in ya bita kuma wannan shine zai zame masa, zai zamo ya dace kan abin da yake daidai. Ba abin da rayuwar manzon Allah bata nuna samfur yadda za a yi ba, in dai na alkhairi ne. Na to mu je.
نعم. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا محمد بن عبد الرحمن الأنصاري قال: سمعت محمد بن عمرو بن الحسن بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهم قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر.
Wannan hadisin Adamu kenan Ibn Abi Iyas ya daga sai zuwa ga Jabir bin Abdullahi al-Ansari.
نعم.
Yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance fi safarin, a cikin wata tafiya.
فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه.
Sai shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wani taron jama'a haka kamar turmutsu na jama'a sun kifa akan wani. Wa rajulan qad zullila, ga kuma wani mutum sun yi masa rumfa kamar ana kare masa hasken rana.
قد ظلل عليه.
Yadda ka ga dai a ce mutum ya shiɗe, ya shiga cikin wani yanayi.
نعم.
Faƙala ma haza?
فقال: ما هذا؟
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, menene wannan kuma?
فقالوا: صائم.
Sai shugaba ya ce, ai azumi yake. Suka ce, ya Rasulullah, azumi yake yi ne. To kuma ya shiga cikin halin galabaita. Na'am.
فقال: ليس من البر الصوم في السفر.
To kaga sai ya ce laisa min albirri, ai baya daga cikin da'a. Ko kuma a'a, wasu wato suka ce ita min ɗin nan kamar za'ida ce.
نعم.
Ma'ana yin azumi a cikin tafiya ai ba da'a ba ne. Musamman ga wanda ya kai halin cikin wahala, kana cikin halin mushaqqa, ai ba biyayya ba ce. Bacin addini ya kawo ma sauƙi. Yawa, inna dina yusrun walan yushada haza dina ahadun illa galabahu fasaddidu wa qaribu. Yawa, hadisin Abu Huraira. Yawa, to shine.
باب لم يئب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بعضهم بعضا في الصوم والإفطار.
Yace babi kenan Cewa sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama shashin su bai aibata shashi ba a cikin yin azumi ko ajiye azumin a cikin halin tafiya.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك قال: كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يئب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم.
Yake cewa wannan hadisin Abdullahi bin Maslama ke ne daga shi zuwa ga Sayyidina Anas. Yake cewa mun kasance muna yin tafiya tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Falan ya ibu sa'imu alla mufdiri wala al mufdiru ala sa'imi. Yace sai ya zamo mai azumin bai aibata wanda ya ajiye azumin ba. Shi ma wanda ya je ajiye azumin baya ganin aibin wanda kuma wato yake yin azumin. Ma'ana dai wanda mutum yayi kaga a sahabbai ne suna tare da shugaba, wasu sun ajiye azumin, wasu ba su ajiye ba, kuma kowanne shugaba ya tabbatar da shi akan aikinsa. Shi ma wancan wanda aka ce masa laysa minal birri as-sawmu fi safari, sai a duba dalilin magana. An faɗe ta ne akan wanda yake cikin halin kunci, saboda ya kai matuƙar wahala, ga tsananin zafi, ga tsananin kishi, har yana kusa da halaka. Sai aka gaya masa wannan ƙaunin. Da yawa a cikin nasosi na shari'a, wato wasu yana da kyau wani zubin dole sai an fahimci kamar aya sababin nuzulinta.
نعم نعم
Shi ma wani zubin a hadisu yana da kyau ka fahimci menene ba'isin abin da wannan ƙaulin ya zo.
نعم.
An fahimta?
Na'am.
Inda shugaba sallallahu alaihi wasallama arabiyin ne, shine shugaban duniya gaba ɗaya, ba ma Laraba ba. Ya bayyana cikin Larabawa. Larabawa su aka isarwa da wannan sabon, su kuma su isar da shi zuwa ga halitta ga baki ɗaya. Shi yasa yana da kyau dole sai ka fahimci irin harshen larabcin kansa, ka fahimci loko-loko na zancen Larabawa da irin adabinsu, sannan da shi kansa shi ƙaulin menene sababinsa.
Na'am.
Yanzu kaga muna cikin wani irin zamani na rikitar da al'umma.
Wallahi.
Yanzu wanda yake so ya halakar da mutane a nan wajen sai ya kawo hadisin cewa sai ya kawo wato hadisin cewa laysa minal birri as-sawmu fi safari, ai ba da'a ba ne mutum ya je ya azumi a cikin halin tafiya, sai ci ai gashi nan sahihi ne. Sai kuma can sai ya kawo hadisin cewa a cikin halin tafiya kuma shugaba ya azumi. Kaga sai biyu, an fahimta? Sai biyu ta nan ɓangaren, sai ya ce kun ga abin da muke ga muku akan masu hadisan nan, sai ya jijjige hadisan ya babbata su yi komai. Zamani ne yanzu. To alhalin bai sani ba, shi wancan da aka ce laysa minal birri an faɗe shi ne akan wanda yake cikin halin mashakka, yake cikin halin mutu, ya kusan mutuwa ma, ya ce dole sai ya azumin. Shi aka gaya ku wannan, ba wanda zai iya yin azumin ba da shi ake fuskanta da faɗin ba. Allah sa an fahimce ni. Yawa, saboda zamani ya zo yanzu, abinda mu kanmu da muke yara ƙanana shekara 1, 2, 3, 10, 20, 30 ba mu ji shi ba, yanzu yau kana jin sa.
Haka yake.
Abinda ba isa a taɓa ba yanzu ɗin nan sai ga ba yadda za ka yi. Shi sa ni kullum nake gaya mana, ni dai abin da na sanya a gabana, shugabannin nan da Allah ya bamu, wanda suka yi fana'i cikin manzon Allah suka ƙare cikin shugaba, sahabbai, Ahlul Baiti da sauran jagori da Allah ya bamu, muna nan kan turbasu wa'annan dattijan da Allah ya bamu.
sallallahu alaihi wasallam,
Ba mu sani ba, su muka sani. Su Imamu Maluku muna nan kan turbasu. Shehunanmu da Allah ya bamu, muna da Shehu Tijjani, muna da Shehu Ibrahim, muna da sauran shugabanni na musulunci, muna nan kan turbasu. Da sauran malamanmu da Allah ya bamu nan, dattijai tsofaffinmu. Ko ba haka ba? Yawwa, ba mu sani ba, shi ke nan mu ba malamai ne, amma za mu bi su. Su kuma sun nuna mana karewa cikin manzon Allah. Ba wanda ya sai kai su yadda suka yi hidima ga musulunci, suka yi hidima ga janabin shugaba, ba a kai su ba. Ko ba haka ba? Yawwa, to shi ne sai da Allah sa mu dace. Yawwa.
Mu tsaya nan ko? Ai kan babi ne ko?
نعم.
Sai mu tsaya nan.
عليه الصلاة.